Doka wannan da kake gani, shugabanninmu wannan ba su suka rubuta ta ba. In ba san tarihi ba, ka je ka bincika ka gani. Duk wanda ya zo haka ya tarro ta, haka zai bi. In baka bi tan bane, irin wannan bakin cikin yake samun ka, irin wannan kiyayya take samun ka tsakanin ka da Turawa da wanda ba san ciwon kansu ba, wanda suke cikin Nijar, 'yan Nijar wanda suke kiransu 'yan Nijar maƙetata, wanda suka sha ruwan demokradiyya, suke gan demokrasiya ta musu gata, demokratiya ta musu komi, demokratiya ita ce duniyar su. Sun mance akwai ranar da Allah za a gamuwa da shi. Sun mance da wannan ranar, sun mance da wannan lokacin. Sai su zo su ba da yarda da Turawa domin a kawo ruguza ƙasar tamu ta Nijar, su ba da goyon baya da ƙasashe wanda muke makwabtaka da su domin ruguza ƙasar Nijar, domin ruguza tunanin ku ku matasa. Idan kun gane mahimmancin tahiyai, wallahi wallahi wannan alfaharin da za a yi, ku ne ake ma saboda gobanku. Amma menene abin lura shine mutanen da suka rasa matsayinsu, ko kuma yanzu wani tsanani da kuke gani, wasu ƙasashe yaƙi aka kashe mutane, aka zub da jini, aka samu liberté. Wasu ƙasashe, in ka ɗauka yanzu nan ƙasar Libi nan kusa da mu, kullum ina muku misali da ƙasar Libi saboda ni na je Libya nan da shekara 27, na san Libi 27 ko kusan shekara 30 ma na san Libi. Kuma ci gaban da Libi ta yi, ai ba ƙarƙashin 'yan sari ba ne ta ci gaba ba. Lokacin da shi Muammar Gaddafi ya ɗauki mulki ma, ai 'yan sarin tserewa suka, aka kama na kamawa, aka riya na riyewa, aka yi abin da duk ya kamata, masu tserewa suka tsere. Kuma da haka nan ne ta ci gaba. Ya zo aka jawo ruwa teku, kun gani yadda aka jawo Libi, aka jawo mata ruwa, ai da ba ta da su wannan ruwa, ai ba 'yan sarin suka kawo ba. To mu shine abin da aka hana mu, haɗin kai, mu haɗa kanmu nan Nijar domin mu samu ci gaba a cikin ƙasarmu. Ci gaban da ake so mu samu shine ake bakin ciki. Shekara 40 ba ɗaya haka Muammar Gaddafi yayi, sai da haɗa kan al'ummar Libya gaba ɗaya, kuma ya jagoranci wanda suke alfahari da shi. Ka je ka diba Libi nan da shekara 30 baya yadda Libi take, ka je ka bincika da shekara 20, ka je ka bincika bayan kamun a mushi wannan, kamun a yi mudahar awwal mudahar wadda aka yi, kamun a yi ta da harin, ka je ka bincika yadda Libi take. Amma yanzu ka diba kuma ka gani da 'yan sare suka sanyo ta gaba, wanda suke so a zo a maido demokradiya, ka je ga yadda ƙasar ta yanzu. Ina alfahari da ƙasa ta Nijar, ina alfahari da shugabanni na. Duk abin da na gani lala ne ga komawa baya ga ƙasata, wallahi ba ni tura shi. Duk magana in ta zo daga hannun 'yan sari ko wannan 'yan system geopolitik, wanda kake ganin su da geme ko wanda kake ganin su da kamala, mutanen kirki ne, mutanen banza ne, ba sa kamnar ƙasar ku, ba sa kamnar ci gaban ƙasar ku ne. Kakka yarda ka tura ire-iren waɗannan saƙon, domin haɗin kan namu shi zai ba su goyon baya, shi zai ƙara ƙarfafa musu tahiya, su ci gaba da yin mulki a cikin kwanciyar hankali, su ci gaba da zaƙulo irin sharrin da aka ma Nijar da irin munamunar da aka binna ma ƙasar mu ta Nijar. Amma kun zo a muku magana yau a ja ku wajen matsalar essence, gobe a ja ku matsalar ina ne, gobe a ja matsalar an kama Mahmud Sala. Ba ku da hankali ba, kusan 'yan demokradiya ba ne ba, 'yan sari sun kuce tunaninku. Abu guda ne, ku sallama, ku bi shugabanni kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce: "Ati'u Allah wa ati'u Rasul wa ulil amr minkum." Wannan shugabanni sun cancanta a musu biyayya, kuma sun cancanta a musu da'a, dan ba inda suka saba ma Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ba su haƙƙin ku, addu alaihim haqqakum fas'al Allah, addu alaihim haqqahum fas'al Allah haqqakum. Ku ba su haƙƙunan da ke kansu su shugabanni. Idan kuna ganin zalunta ku ake, naku ku nema wajen Allah, Allah shi ke sakawa. Shi ne gaskiyar lamari. Amma sai a zo a ce muku kai kana wata ƙasa, kai kana ba ana daga nan 'yan Nijar suke tura muku labari, mun sani daga nan suke tura muku labarin abin da ke faruwa, wai ciki an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, wai har ma sai an dangana wani tsanani, ai ga watan Ramadan ne, ya kamata shugabanni su diba su tausaya ma talakawa. Haba jama'a, ina hankalin mu yake? Shin za mu danganta kanmu da wasu ƙasashen da suka yi yaƙi don cin neman 'yancin kai? Yancin kai ba haka nan bane ba. Dole sai mun bada goyon baya, kuma in Allah ya yarda, in Allah ya yarda, ya yarda, in Allah subhanahu wataala, wallahi Nijar sai ta warware. Ko bayan ranmu, wallahi sai kun gai. Ko da kanku za ku gai, ku da kanku za ku gai, wallahi ko ɗiyanku sai sun.